Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 10. Lokacin da ya jiyo sai ya ga Khairu ma kukan take. Cikin zolaya ya ce, "Ya isa haka Ummul Khairi. In kika ƙarar da hawayen ranar da za a kai min ke da me za ki yi kukan rabuwa da Asma'u?" Tana shirin ba shi amsa yaran uku suka ƙaraso. Da sauri ya buɗe ya fito. Aimana duƙawa ta yi ta gaishe shi, su kuwa 'yan biyu da ya riƙo su zuwa jikinsa. Usaina ta gaishe shi, ita kuwa Hassana tambayarsa take, "Za ka kai mu wajen Abbanmu a motarka?" Duk dauriyarsa sai ya ji zuciyarsa ta karaya. Tausayin yaran ya kama shi. Ya haɗa su ya rungume. Ya kusa dawowa 'yan biyu, ku dinga yin addu'a in kun yi sallah kun ji? Har Ummi za ta dawo, cewar Usaina. Rasa amsar da zai ba su ya yi, cikin nuna kulawa ya shagaltar da su da 'yan tambayoyi. Ƙarshe ya ce, kun ga yanzu dare ya yi, kowa ta faɗi abin da take so, gobe insha Allahu zan kawo muku. Ai fa nan suka dinga zuba shirme, har sai da suka sa Khairu dariya. Hakan ya fi komai daɗi a zuciyar Abdul. Cike da soyayyar juna suka rabu. Allah kenan mamallakin zukata, mai juya su yadda ya so cikin ƙanƙanin lokaci. Ya haɗa matashin ɗan gata da marayun da ba su da kowa sai Allah. Kan makeken gadon Abdulmalik shi ne yake ta juyi ya kasa bacci. So da ƙaunar Ummul Khairi ya cika zuciyarsa, ji yake kamar za ta fashe. Yana matuƙar mamakin yadda soyayyarta ta shammace shi cikin awannin da ba su wuce 5 ba. Ya san ta har ya san asalinta. Kai yana jin baya ga Asma'u babu wanda ya san Ummul Khairi kamar sa. Ya kuma ɗaukar wa kansa alƙawarin aurenta tare da tallafawa rayuwar 'yan uwanta. Domin shi bai taɓa zaton akwai ƙaramar yarinya mai tarin matsaloli kamar Khairu ba, ko kuma dai da yake shi ɗin dutsen cikin ruwa ne bai san ana rana ba. Waye Abdulmalik? Mene ne asalin Khairi? Wace ce Asma'u? Na san za ku so sanin su. To mu je zuwa. Bayan sun ci abinci ta labarta wa Asma'u duk yadda suka yi da Abdulmalik. Lallai na ga alama Abdul ya samu shiga, cewar Ma'u. Ban san menene so ba Ma'u, amma zuciyata ta natsu da shi. Na aminta da duk wata kalma da ta fito daga bakinsa. Na kasa ɓoye masa dukkanin wani sirri na zuciyata, shin haka ne shi ne so? Duk da dai ni ba wani cikakken sani na yi wa so ba, amma da yake ina taɓa karatun littattafan fasihan marubutanmu na Hausa, kamar yadda na karanta a littafin Tsintar Dami a Akala, ba mutum aminci da yarda yana cikin alamomin so. Hakanan samun natsuwar zuci da wanda ba ki sani ba, hakanan son kasancewa da mutum sai son ganinsa. Ya isa haka Ma'u, na amince na kamu da son Abdul, don wallahi har na fara jin kewarsa. Gaskiya Ma'u ki bani littattafan da suka shafi so na karanta don ina so in san menene so. Lallai kuwa zan sada ki da littattafan gwanata wacce za ta sanar da ke so, ki fahimce shi fahimta ta zahiri. Gobe zan taho miki da Haƙuri Mafarin Nasara. Labarin Nawwaratu ita da likitanta, waɗanda tsananin son juna ya makantar har ba sa tuna akwai wata halitta bayan su. Asiri da tsafi da kisa duk suka kasa tasiri a kan soyayyarsu. Sannan na baki Wai Shin So Gaskiya Ne? Ki ji yadda so ya karya garkuwar jikin Hamid, ɗan ƙwalisa wanda bai damu da komai ba face aikinsa, wanda ya tsani ɗan uwansa na jini dalilin mayatar son Husna, ya ce bai yarda da kalmar so ba. Sai ga shi reshe ya juye da mujiya ya faɗa tarkon son Husnar Habi. Akwai kuma littafin wata marubuciyar ma da na karanta wai shi So Ya Ƙare, shi ma an zuba salon soyayya a cikinsa. Cikin tsananin ɗoki da zumuɗi ta ce, "Don Allah ban labarin ya aka yi haka, kuma ita Nawwaratun mutum ce kuwa?" Ma'u ta kwashe da dariya. "In kin karanta kin ji. Don Allah ki bani labari Ma'u, ko na bi ki gida na karɓo." Ki dai yi haƙuri sai goben, ko na ba ki yau ba iya karantawa za ki yi ba, don ba lallai ba ne yau tunanin Abdulmalik ya bar ki ki yi barci. Haba Ma'u, ashe soyayyar ma wahala ce. Farin ciki dai, daɗi ce kuma samun sutura ce. Ke dai mu bar hirar sai gobe, in kin bani labarin yadda kika kwana. Suka yi dariya cike da nishaɗi. Ƙarfe 6:30 Abdul ya buga wa manajan AA Store waya. Umarni ya ba shi su haɗu ƙarfe 7. Ai kuwa 7n a katafaren kantin ta yi musu su biyun. Hankalin manaja a tashe ya iso. Sai dai ganin fuskar ubangidan nasa fal annuri ya sa shi natsuwa. Bayan sun gaisa manaja cewa ya yi, "Ina ta tunanin Allah ya sa lafiya Alhaji." "Lafiya ƙalau manaja, ciniki na zo na yi maka. Mu je daga ciki."
Ma'aikatan da suke ta faman goge-goge da shara duk suka dakata suka kwashi gaisuwa. Abdulmalik yana amsawa cikin farin ciki. Daga kan kayan abinci, kayan shayi da kayan ƙwalam da maƙulashe, komai nunawa yake a ɗauko kafin wani lokaci an tara ɗan ƙaramin tsibiri a tsakiyar kantin. Cikin fara'a manaja ya ce, "Amma dai yau muna da farar ƙafa. Ai Alhaji da za mu samu irin ka huɗu a yau da gobe mun koma kasuwa." Suka yi dariya. "Ku kira mai lissafi ko sai a kai min mota." Kafin wani lokaci sun kammala lissafi. Cek ya rubuta ya ba su. So shu'umi yau kam ya mantar da Abdulmalik komai. Kairi kawai yake iya tunawa. Lokacin da ya yi fakin a ƙofar gidansu ƙarfe 8 daidai. A daidai wannan lokacin ne kuma Hassana da Husaina suka fito da gudu. Sanye suke da yunifom ɗinsu kalar kore mai haske. Aimana tana biye da su tana kiran su su karɓi jakarsu. Da sauri ya fito ya sha gaban yaran. Ai kuwa Hassana ta yi saurin riƙe shi tana faɗin, "Sannu da zuwa yaya. Yanzu za ka kai mu wajen Abban?" "A'a ba yau ba, sai kun yi karatu da yawa." "Ai ni na yi karatu, Hassana ce take wasa," cewar Usaina. Aimana da ta ƙaraso ta duƙa ta gaishe shi ya amsa cikin fara'a. "Har kun fito makarantar?" Hangen Kairi ya sa shi kasa ƙarasa abin da ya yi niyyar faɗa. Gani ya yi ta yi masa wani irin kyau da kwarjini. Ya tsira mata ido cikin wani irin yanayi da shi kansa ya manta a wace duniya yake. Ita ma a nata ɓangaren ga mamakinta kallonsa take ta kasa ɗauke idanuwanta. "Ku taho mu tafi su Hassana kar mu yi latti." Kalaman da suka fito daga duniyar so kenan ya dawo da hankalinsa gare su. "Makarantar da nisa ne na kai ku?" "Ba nisa, layi uku ne tsakaninmu," cewar Aimana. Ya buɗe mota ya ɗauko ledar bonbon chocolate ya fasa. Kowa sai da ya cika masa hannu. Ya ce, "To maza ku tafi, sauran kayanku zan ba Kairi ta ajiye muku." Suka yi masa godiya cikin farin ciki suka wuce. Da sauri ya maida kansa wajen da Kairi take tsaye tana nan tana kallonsa. Murmushi suka yi wa juna ya buɗe hannunsa tare da nuna mata ƙirjinsa da ido. Kau da kanta ta yi, shi ma abin ya ba shi dariya. "Yunifom ɗin nan sun yi miki kyau. Anya a cikin malamanku Kairi ba ki da samari?" A hakan ne ya raɗa mata. Ta yi saurin matsawa baya. "Abdul, mutane suna kallon mu." "Ke kika gansu, ni ke kaɗai nake gani. Ina kwana?" Ta canza zancen, ya yi murmushi. "Au ba kya son wancan to?" "Lafiya lai ba ƙalau ba, don wallahi ban yi barci ba Kairi. Son ki ya hana ni natsuwa, ƙaunarki ta cika zuciyata. Me yasa kika kashe wayarki na kasa barci na kira wayarki ko muryarki na ji na samu natsuwa, sai na ji ta a kashe." "Ni ma ba bacci nake ba, da na san za ka kira da ba zan kashe ba. Me ya hana ki barci ko ke ma tunanina kike?" Kai ta gyaɗa masa. "Na gode Allah da ya cusa soyayyata a zuciyarki. Ina son halinki gaskiya da gaskiya babu rufa-rufa a soyayyarmu. Antinku tana ciki ne? Ki haɗa ni mu gaisa." "Ba ta nan, ba za ka same ta ba sai dare." "Shi kenan, yanzu ki shiga ki gyara inda za a zuba kayan abinci." Ba musu ta juya ƙaramin ɗakin da yake jere da kicin ta share. Almajirai biyu ne suka fara loda kayan a tsakar gida. Tun abin yana sa ta farin ciki har ta fara jin tsoro. Ta fara tambayar kanta shin Abdulmalik ɗan wane hamshaƙin ne a garin Kano. Kamar wasa sai ga shi ɗakin ya cika. Kairi ba ta san lokacin da ta fara hawaye ba. Ita da take neman ko na kwana ɗaya ne su ne yau da abinci cikin ɗaki. Wace irin godiya za ta yi wa Ubangiji? Wai Kairi ta zo in ji mijinta. Kalaman da suka farkar da ita daga tunanin da ta lula ciki kenan. Ta shafe hawayenta ta nufi soro. Yana tsaye a soron ta isa inda yake. Kallonta kawai yake, "Menene wannan a idanuwanki Kairi?" "Ba dai hawaye ba, ba na faɗa miki tun jiya lokacin kuka ya ƙare ba. Gaskiya ki kiyaye, daga yau ba na son zubar hawayenki. Kin yi kuka da yawa a baya, ni Abdulmalik farin cikinki kaɗai nake buƙata." Cikin raunannen murya ta ce, "Kukan farin ciki ne Abdul, domin daga jiya zuwa yau, ka maye gurbin mahaifana da dangina. Ka cike min gurbin miliyoyin al'ummar musulmai da muke kewaye da su suka kasa agaza min da ko kalma ƙwaya ɗaya mai daɗi. Kowa ya yi nagari don kansa. Burina ki ba ni haɗin kai, mu kankare duk wani gurbi da damuwa ta cika zuciyarki. Ki dubi kayan nan, in kin dawo akwai komai a ciki. Abin da ya rage kayan miya ne da nama, sai kalanzir da zan kawo. Ni ban yi ƙaryar ba ki kuɗi ba Kairi, amma duk lokacin da kike da buƙata ko mene ne ki sanar da ni. Da daddare in na zo zan ba ki kuɗin da za ki dinga ba su Hassana na makaranta, ke kuma kullum ni zan dinga kai ki.
Ko da yake ma canza miki makaranta zan yi, saboda wannan ɗan iskan kafin na yanke matakin da zan ɗauka a kansa. Ka yi haƙuri Abdul, kar ka canza min makaranta, tunda mun kusa gamawa. Wallahi na yi maka alƙawarin ba zan sake kula Malam Hadi ba. Allah ya sani ban taɓa sauraron sa cikin daɗin rai ba, ko lokacin da ba ni da kowa. Ballantana kuma yanzu da ka mayar da ni 'yar gata. Ko ba ka yarda da ni ba ne Abdul? Na yarda da ke Kairi, bayan yarda har da aminta, sai dai ki sani sai na ɗaukar miki fansa. Yanzun nan ka ce kowa ya yi nagari don kansa. Me zai sa ba za ka ƙyale shi da halinsa ba? Ya duba agogon hannunsa. La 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 Kairi, kin yi latti, kin san kuwa ko ƙarfe nawa? Ta girgiza kai, ƙarfe 10. Da sauri ta dafa ƙirji, na shiga uku. Abdul ya kwashe da dariya. Ko ɗaya ba ki shiga ba bare uku, kin san ita hirar masoya ba ta ƙarewa. Yanzu mu je na raka ki sai na ba malamin haƙuri. Ko ka je ba za a bari na shiga ba, ajin hadda ne, daga 8 an rufe shiga. Lallai Kairi tawa babu dama, izin ki nawa? A ƙasa muna Suratul Saffat, a sama kuma Shu'ara. A lallai babu laifi. To yanzu ko Ƙur'anin za ki kawo na biya miki, tunda dai ba za a bar ki ki shiga ba. Da yamma sai mu je mu ba da haƙuri. Ni dai na gode, ka yi tafiyarka. Au korata kike ko kin gaji da ni ne? Ni da na baro gida tun 6 ban gaji da ke ba sai ke? Ganin kamar ran shi ya ɓaci ya rikita Kairi. A sanyaye ta ce, wallahi ba korarka nake yi ba, gani ne dai kamar zan matsa maka. Wani tunani ya ratsa zuciyarta ta yi saurin kallonsa. Abdul, ka ci abinci kuwa? Ya rufe ido ya buɗe sannan ya ce, ban ci ba Kairi. Cikin gida ta shiga da sauri sai ga ta ta dawo da sallaya ƙatuwa ta shimfiɗa masa. Zauna Abdul, don Allah ka jira ni minti 15. Na zauna Kairi, ina jiran ki. Ta yi murmushi sannan ta koma ciki, shi ma murmushin jin daɗi ya yi. Ya ɗauko jakarta da ta ajiye a gefensa ya buɗe. Ya ciro Ƙur'ani da wani notebook. Abin da ya gani ya ƙara wa zuciyarsa haske. Ko'ina cikin littafin Jamil yake gani, Jamilun Jiddan ko Mumtaz. Littafi ne da suke tajwid tare da amsa tambayoyi a cikin tajwid ɗin. Zuciyarsa ta ƙara natsuwa, yana ji a jikinsa lallai ya yi dace. Riba biyu, ga samun kyakkyawar mace haziƙa mai tarbiyya, ga kuma ladar tallafar marayu. Don shi ya shafe babin duk wata rayuwa da Kairi ta yi a baya, domin zuciyarsa ba ta zarginta, illa jin haushin mutane gafalallu marasa imani. Kairi tana shiga kicin ta wuce, ta kunna risho ta fasa ragowar ƙwan da suka siyo da safe ƙwaya uku, ta zuba onga, gishiri kaɗan da magi, ta yanka albasa. Sannan ta ɗora kasko bayan ta zuba mai ta ɗauko filas wanda ta san suna da ragowar shayi, ta juya wainarta a faranti. Cikin kayan da Abdul ya kawo ta ɗauko madara da bournvita ta jera a kan tire, ta sa kofuna, tare da sallama ta ajiye a gaban Abdul. Ga shi sai dai biredin kaɗan ne ko a ƙaro? Sannu da aiki, ya isa haka.
To masu saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.